Cibiyar yaƙi da bazuwar cutuka ta Afirka ta ce akwai matsalar gwajin gano cutuka a kan lokaci a Najeriya. Don haka cibiyar tare da wasu takwarorinta na fannin lafiya suka kaddamar da sabon shirin haɗin gwiwa don yin gwaji mai zurfi da zai tallafa ayyukan kawar da cutukan HIV, tari mai bijirewa magani, zazzaɓin cizon sauro da sauransu. Sannan ya ba da damar gano yadda za a shawo kan cutukan da suka shafi zuciya, kansa, ciwon suga da barkewar cutukan annoba a kan lokaci. Akalla mutane 10 ne aka halaka a wani hari da 'yan tawaye suka kai cikin dare a garin Otiya a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Maran sun kuma yi awon gaba da dukiyoyi da dabbobi masu yawa. Wannan hari na zuwa ne 'yan kwanaki ga kalilan kafin babban zaɓen ƙasar. A wani sako da ya aika wajen buɗe taron da ƙungiyar haɗin kan musulmi ta duniya ta shirya akan haɗin kan musulmi a birnin Makka, Sarki Salman bin Abdulaziz Al Saud ya yi kira zuwa ga haɗin kan musulmin duniya, inda ya ce Saudiya za ta ci gaba da ɗaukar matakin ganin cewa musulmi sun samu sawaba ko a ina suke a faɗin duniya. Saudiya dai ta daɗe tana kai taimakon magunguna, kayan abinci da sutura da gina makarantu da masallatai da kuma ba da guraben karatu kyauta a ƙasar a sassa daban-daban na duniya. Firaministan ƙasar Spaniya Pedro Sanchez ya ce ƙasar za ta duba yiwuwar ƙarin mafi ƙarancin albashi a ƙasar da kashi 22 cikin 100, ta yadda sabon tsarin mafi ƙarancin albashin a ƙasar zai koma euro 1,050, kwatankwacin naira 432,691 a kowane wata. An daɗe ana kira ga gwamnatin ƙasar da ta sassauta a tsuke bakin aljihun da ta yi sanadiyar taɓarɓarewa tattalin arzikin duniya a shekarar 2008. Ma'aikata a gundumar Ahwaz ta ƙasar Iran sun ci gaba da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati bisa zargin su na masu riƙe da madafun iko da malaman addinin ƙasar sun zama cima zaune, suna kwashe dukiyar ƙasa. Zanga-zangar dai ta ɗau wani sabon salo, inda ma'aikatan suka sanya likafani a jikinsu suka kuma yi dafifi a kan tituna. Iran, wacce ke bin tafarkin Shi'a, ta yi ƙaurin suna wajen cin zarafi tare da keta haƙƙin masu adawa da ita, musamman a yankin na Ahwaz wanda mabiya tafarkin sunna ne suke da rinjaye. A jiya ne majalisar ƙasar Birtaniya ta kaɗa firaministan ƙasar Theresa May ƙuri'a yanke ƙauna, sai dai May ɗin ta tsallake rijiya da baya, inda 'yan majalisu 200 suka nuna ƙwarin gwiwar su gare ta, yayin da 117 suka nuna yanke ƙaunarsu. Ƙasar Birtaniya dai ta shiga ruɗanin yadda za ta fice daga Tarayyar Turai, inda firaministan ke shan kakkausar suka kan yadda take tafiyar da shirin ficewar ta Birtaniya daga Tarayyar Turan. Ƙasar Saudiya ta jagoranci ƙulla yarjejeniyar taimakon juna ta fuskokin tattalin arziki, kasuwanci da sauran lamuran yau da kullum tsakanin ƙasashen da ke iyaka da Bahar Maliya da tekun Adan. Ƙasashen dai su ne Saudiya, Masar, Djibouti, Somalia, Sudan, Yaman da kuma Jordan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya Amnesty International ta ce girman ta'adin da 'yan ƙungiyar Daesh suka tafka a ƙauyukan arewacin Iraki lokacin da suke mamaye da yankuna a shekarar 2014 suna jawo cikas ga ƙoƙarin mai da mutanen da rikicin na 'yan ta'addan ya tilasta musu gudun hijira da barin gidajensu da garuruwan nasu. Japan ta kashe wa Najeriya kimanin dala Amurka miliyan 63,300 a cikin shekaru 5 ɗin da suka gabata don mutanen da rikicin Boko Haram ya ritsa da su a arewa maso gabacin ƙasar. A lokacin da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ke ci gaba da jan hankali a ciki da wajen ƙasar, wasu mutane biyar da ake tuhuma da yi wa gwamnan jihar Bayelsa Seriake Dickson fashi sun ce a garin kama ɓarawo, ɓarawo ne ya kama su, domin sun yi yunƙurin fallasa almundahanan da gwamnan ke yi, magana da ta juye da su. An dai ta sake su zuwa gidan kaso sai ranar 31 ga watan Janairu na shekarar 2019 domin ci gaba da shari'ar.